بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma بعد, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da yake maimaita mana lokuta masu albarka. Insha Allah yau za mu yi karatu a cikin littafi ɗaya daga cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya wanda Shehu Malam Yahuza Zaria ya wallafa shi, ma'ana shi ne Matsalabul Kilab. A shi wannan littafi Shehu Yahuza ya yi shi ne akan sharaɗai na ɗariƙar Shehu Tijjani. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya ma'ana ɗaya ce daga cikin ɗariƙun sufaye ƙwaya 310. Wa'annan ɗariƙu kuma akwai ruwaya daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi nuni zuwa gare su, wanda Ɗabarani ya rawaci wannan hadisi, wanda Sheikh Yusuf Nabhani ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa Shawahidul Haq. Bana Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa Najmul Ikwan, cewa ɗariƙu guda 310 ne. Duk wanda ya riƙe ɗaya a cikinsu ya mutu yana yi, to ma'ana zai shiga aljanna, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ita ɗariƙar Tijjaniya ɗaya ce daga cikin wannan ɗariƙun sufaye, kuma ita ce mafi ɗaukaka, mafi girma a cikinsu. Ita ɗariƙa ma'ana ta sufanci hanya ce a cikin masabin Ahlus Sunna na gyaran zuciya, ma'ana hanya ce ta gyaran zuciya, ma'ana a cikin masabin Ahlus Sunnah wal Jama'a. To wannan littafi na Matsalibul Kilab, Shehu Malam Yahuza ya yi shi ne ma'ana akan sharaɗai na ɗariƙar Tijjaniya, wanda insha Allahu za mu karanta abin da hali ya bamu a ciki. Na farko ya ce faslun, fasali ne fi zikir shuruɗin ɗariƙatul ahmadiyyati tijjaniyyati. Ya ce wannan fasali ne a cikin ambatan sharaɗai na ɗariƙa ta Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ita kuma wannan ɗariƙa, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin littafin Saruhul Adab, daman ya ce ɗariƙa mahadul fard wal luwan ussisa bis sunnat wal furqan. Wannan ɗariƙa an assasa ta ne da Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan ka ganka a cikin ɗariƙa, ka gane falalar Allah ce ta saka, ba dabarar ka ba, ba ilimin ka ba, ba wayan ka ba. Kuma abin da za ka samu a cikin natijar da take cikinta, ma'ana shine za ka samu yardar Allah. Dalili, saboda Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka kafa wannan ɗariƙa. To saboda haka ya ce sharaɗai ne zai faɗa na wannan ɗariƙa. Wahiya, wannan sharaɗan tan kasimu kismaini, ma'ana sun rabu kashi biyu. Shuruɗul kamaliyyati, akwai sharaɗi na kamala, akwai abun sharaɗan da ake kiransu shuruɗul kamaliya, wa shuruɗul lazimiyya, ma'ana kashi biyu kenan. Akwai shuruɗul kamaliya, sharaɗi na shika, akwai shuruɗul lazimiyya, ma'ana sharaɗin da ya lizimta, ma'ana a yi shi a cikin ɗariƙa. Ma'ana wa kullun, dukkan biyun, da shuruɗul kamal da shuruɗul lazimiyya, shine wa kullun min hazainil qismaini, daga wannan rabo guda biyu, yankasimu aidan ila qismaini, kowanne ya rabu kashi biyu. Shuruɗul kamaliya shi ma ya rabu gida biyu, shuruɗul lazimiyya shi ma Shehu Malam Yahuza ya ce ya rabu kashi biyu. Shuruɗin, akwai sharaɗin da ta ta'allaƙu bi shakhs, akwai sharaɗin da yake da alaƙa da shi ɗan adam, shi muridin kansa, shi karan kansa, wannan sharaɗin yana da alaƙa da shi. Wa shuruɗun ta ta'allaƙu bil aurat, akwai kuma sharaɗan da yake da alaƙa da wuridin shi kansa, kai mai wuridin da kuma shi wuridin, kaga an samu gida biyu kenan.
Ta ta'allaku, ma'ana yana rataye, bishaksi, da ɗan adam, wa shuruɗin ta ta'allaku bil aurat, da wanda yake da alaƙa da shi wurin. Ya ce faman arada dukula, dukkan wanda yake nufin shiga fil wurdil ahmadi, cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, fashurida alai, to an yi sharaɗi a kansa. Shi mai sanya karɓi ɗariƙa, an yi sharaɗi a kansa. Sharaɗi na farko, an yaktara muƙaddaman, ya zaɓi muƙaddami. Ba wai duk wanda haga yana ba da wazifa kawai za ka karɓi ɗariƙa a wajensa ba. A'a, ka zaɓi muƙaddami, yadda in takalmi za ka saya he ka zaɓa, in hula ce he ka zaɓa, in yadi ne he ka zaɓa, in waya ce he ka zaɓa, in aure za ka yi he ka zaɓi mace irin wacce kake so. To shi ma an yaktara muƙaddama, ka zaɓi muƙaddami, taƙiyan, ga siffa, ya zama mai tsoron Allah, sahihal izini, kuma yana da ingantaccen izini, muttasilar sanadi, kuma isnadinsa ya sadu bishar radiyallahu ta'ala anhu, da hakansa isnadinsa ya sadu da Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa annabi amin. Allah ya yarda da Shehu Tijjani, ya yarda da mu da shi baki ɗaya. Wa minha, yana daga cikin sharaɗin shi muridin da zai ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, an yi hafiza ala salawatil kamsu, ya kiyaye sallah guda biyar, fi auqatiha, a cikin lokacinta, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Sharaɗi ne akan muridi ya kiyaye wannan sallah guda biyar fi auqatiha, a cikin lokacinta. Kuma bayan yinta a lokacin, wa fil jama'ati, ya kiyaye ta a cikin jam'i in amkana, idan an samu hali, ma al'imamu, tare da liman. Bayan yinta akan lokaci, kuma ka yi ta a jam'i. Wannan sharaɗi ne akan muridi a ɗariƙar Shehu Tijjani. Yastakmilur ruku'a was sujuda, limamin da zaka bi ya zama yana cika ruku'u, yana cika sujada, ba mai yin doro a ruku'u ba, ba mai yin ƙotan zakara a sujada ba. Ya zama yana cika ruku'u, yana cika sujada. To wannan limamin shi ake buƙata muridin Tijjaniya ya bi sallah a kan lokaci. Wa minha, yana daga cikin sharaɗan da ake buƙata, an yatiya bil basmalati fi jami'i salawati. In za ka yi sallah, gaba ɗayan fatihar ka ka fara ta da bismillah. Wannan sharaɗi ne na muridi a Tijjaniya. In zai yi sallah, sallarsa gaba ɗaya ya fara karatun Fatiha da bismillah, saboda hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Wannan hadisin Ibn Arabi ya kawo shi a cikin Futuhatul Makkiyya. Shehu Ibrahim ya kawo wannan hadisin a cikin Kashiful Ilbas. Al'allamatu Sawi a tafsirinsa juz'i na 4, inda yake tafsirin Fatiha, ya kawo wannan hadisin. Ma'ana cewa duk wanda ya karanta Fatiha da bismillah, ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya haɗe bismillah da alhamdu, to Allah ya yi alkawari cewa ba zai kona shi ba, ya yi alkawarin cewa zai gafarta masa, zai sa shi a cikin aljanna. To saboda aiki da wannan hadisin, ya zama muridi a Tijjaniya an yatiya bil basmalati fi jami'i salawat, gaba ɗayan sallolinsa ya fara karatun Fatiha da bismillah, saboda ya sadu da wancan abun. Dan Jibrilu ya karɓo hadisin daga Azra'ilu har kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Allah a karɓo hadisin dare. Wa minha, yana daga cikin sharaɗin, an yata hajjada, shi muridi yana qiyamul layl, shine tahajjudi, walau bi raka'atayn, ko da da raka'a biyu, kafin ka kwanta ko bayan ka tashi da daddaren. To ma'ana kana yin nafila ko da raka'a biyu.
Wannan ana buƙata muridi yana ƙiyamun laili koda da raka'a biyu. Wa minha, yana daga cikin abun da ake buƙata akan muridi, sharaɗi na kamala. Muna cikin shuruɗul kamala, kamaliya ne na kamala, an yi lazima rawatibal fara'id. Idan za ka yi azahar, kafin azahar ɗin ka samu ka gabatar da nafila raka'a, bayanta ka gabatar da nafila raka'a biyu, kafin la'asar ka gabatar da nafila raka'a biyu, bayan magariba ka gabatar da nafila. Wannan ana son muridi, yana daga cikin shuruɗul kamaliya, ya zama yana aikata wannan. Wa minha, kuma yana daga cikin sharaɗi na kamala akan muridi, an ya kuna sadiqan, ya zama mai gaskiya, fi aqwalihi, cikin zantukansa, da kowaye zai yi magana a same shi da gaskiya. Wa af'alihi, ayyukansa da zai aikata a mu'amala, ma'ana kana sana'a kenan, to ka zama mai gaskiya. Gaira kazibin fi shay'in minha, kar ka zama mai ƙarya a cikin wani aiki na sana'ar ka ko mu'amala. Wannan yana daga cikin shuruɗul kamaliya. Wa minha, yana daga cikin sharaɗai na kamala akan muridi a Tijjaniya, an ya birra walidai, ma'ana ya zama yana bin ma'aifansa da mahaifiyarsa, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Wa abudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana." Ku bauta wa Allah, kar ku yi tarayya ga Allah, amma iyayenku ku yi biyayya gare shi. Wani waje ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana." Allah ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu. To saboda wa'annan ayoyi da makamantansu da hadisai, sharaɗi ne a Tijjaniya an ya birra walidaihi. Yana daga cikin shuruɗul kamaliya, muridi ya yi biyayya ga iyayensa. Wa minha, yana daga cikin sharaɗai na kamala, an yi dawima kamalal mahabbati shaykh bilan qida'in ilal mamati, ya tabbatar da soyayyar Shehu Tijjani a cikin zuciyarsa ba tare da yankewa ba, ko da na minti ɗaya ko na saƙon ɗaya, ilal mamati, ha zuwa ga mutuwa. Soyayyar Shehu Tijjani tana kafe a cikin zuciyar muridi. Wannan ma shuruɗul yana daga cikin sharaɗi na kamala. Wa minha, yana daga cikin sharaɗan, an yahtarima kulla man kana muntasiban lishek radiyallahu anhu, ya zama an yahtarima, kana girmama, kulla man kana, duk wanda ya kasance, muntasiban bishek, yana da dangantaka da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Duk wanda aka ce ma wannan yana da alaƙa da Shehu Tijjani, to ka girmama shi. Wala siyamal kibaru, ballantana ma manya, min ahli hazihi ɗariƙati sunniyatil muhammadiyyati, ma'ana balle ma manya daga ma'abuta wannan ɗariƙa ta sunna ta Annabi Muhammadu, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa a Ruhul Adab: "Mu'azziman la ahlihi jami'a, la siyamal khasatu kun mudi'a." Mu'azziman, ka zama mai girmamawa, li ahlihi, ga ma'abucin wannan wurin. Duk wanda ya zama batijjani ne shi, ka girmama shi. Sai Shehu ya ce: "La siyamal khasatu", ballantana ma keɓantattu, shehunai, kalifofi, kun mudi'a, so kan ka zama mai biyayya a gare su fa. To idan ka kalli wannan baitin na Shehu na Ruhul Adab, ka kalli wannan maganar da Shehu Yahuza ya kawo ta a cikin nan, za ka gane idan mutum muridi ne a ɗariƙa cikakke kuma ya san ɗariƙar, za ka gane shi. Amma za ka kana ɗariƙa, kana wazifa, kana lazimi, kana zikirin Juma'a, amma wani da sunan ɗan ɗariƙa ne amma bai ɗauke ka komai ba. Da Allah ya yi aiki da wancan baitin, ya yi aiki da wannan sharaɗin? To kaga a nan ya kamata ya yi ƙoƙari ya gyara ɗariƙarsa in dai Tijjaniya yake ciki. To ga sharaɗinta.
Duk wanda yake ɗariƙar, ka girmama shi, ka mutunta shi, ballantana shehunan ɗariƙar su kan ka zama mai biyayya a cikinsu. A nan shine Shehu Yahuza ya ce wala siyama, wala siyamal kibaru, ballantana ma manya, min ahal hazihi ɗariƙati, na daga wannan ɗari ahalan wannan ɗariƙa sunniyati, ta sunna, al-muhammadiyyati, ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, kuma yana daga cikin sharaɗi, Allah yi uziya akahu fi ɗariƙati, kar muridi ya cutar da ɗan uwansa muridi ɗan ɗariƙa. In dai ɗan uwanka ne ɗan ɗariƙa, kar ka yadda ka cuce shi, ko ƙarama ko babba, kuma cutar ta kowane ɓangare. Kar ka cutar da shi a mu'amala, kar ka cutar da shi a mutunci, kar ka cutar da shi a dukiya, a komai kar ka cutar da shi, sharaɗi. Wa minha, yana daga cikin sharaɗan, an yu'azzima jami'al awliya li'annahum ahbabul lillah, ka girmama dukkan waliyan Allah. Duk wanda aka kira ma sunanka sa aka ce ma waliyi ne, to radiyallahu anhu, tsakaninka da shi. Saboda me? Li'annahum ahbabul lillah, saboda su waliyan masoya Allah ne. Idan kana tinkahon cewa kai kana Tijjaniya, kai kana bin Shehu Tijjani, kana son Allah ya yarda da kai, kuma kana kin wanda Allah ya yarda da shi, yaushe za ku shirya da Allah? Za ku shirya da Allah ne lokacin da kake son wanda Allah yake so. To a lokacin za ka zama na Allah. Idan ka so na Allah, to za ka zama na Allah. Sun faɗa a cikin littattafan sufaye, wani wali yana daga cikin ahlul kashi, yana daga cikin ahlul kashafi, he ya ga mala'ika ya sauko da takarda. Allah ya ba shi umarni ya lissafa sunan wasu waliyai guda 10 wanda Allah ya yarda da su. Shi kuma yana cikin ahlul kashafi, ya ga mala'ika, ya tambayi mala'ika, da Allah akwai sunana a cikinsu? Sai mala'ikan ya ce babu sunanka. Ya ce to da Allah idan ka sa su, ka sa na a ƙasa cewa ni kuma ina son su, ni ina son su. Yana faɗan haka, sai ga umarni daga Allah tabaraka wa ta'ala, ya gaya wa mala'ikan, ya ce shi wannan ɗin ka fara sa sunansa tukunna a cikin goma, saboda son su. To soyayya sharaɗi ne muridin Tijjaniya ya so waliyan Allah gaba ɗayansu, radiyallahu anhu, rahmatullahi alaihim, rahimahullahu. Wannan shine tsakanin kansu. Amma banda rena darajar wali, banda ƙasƙantar da darajar wali dan kana cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan shine sharaɗi a ciki ɗariƙa, yana daga cikin shuruɗul kamal. Wannan kenan. To haka mu ya mu ɗin, dole ne kowane muridi ya so ɗan uwansa muridi shi ma, saboda ai shi ma yana son Allah. Muridin yana son manzan Allah, yana son Shehu Tijjani, yana son Shehu Ibrahim. To me yasa za ka ƙi shi?
Babu.
Idan za ka ƙi maƙiyin Annabi, za ka ƙi maƙiyin Shehu Tijjani, za ka ƙi maƙiyin Shehu Ibrahim, to shi wannan dai yana son su, me zai hana ka so shi?
Babu.
Kaga babu. Saboda haka sharaɗi ne ka so duk muridin da yake cikin Tijjaniya, saboda masoyin Allah ne, masoyin manzan Allah, masoyin Shehu Tijjani, masoyin Shehu Ibrahim. Wannan insha Allah za mu tsaya a nan, sai kuma a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda ma kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wallahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa ala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.